Zan yi bayani akan wani snack wanda ana amfani da shi sosai a Najeriya, musamman a arewa. Ina bayani akan soyayyen gyaɗa da kuma ita kuli-kuli. Wannan snack ne mai kyau, ana amfani da shi yau da kullum. Amma mene amfanin ita kuli-kuli da ita soyayyen gyaɗa, kuma wanne ne ya fi inganci? Ku sani duka tunda ana yi da gyaɗa ne, gyaɗa yana da amfani sosai. Don a cikin gyaɗa akwai protein, protein kuma yana da kyau na gina jiki kuma ya taimaka ciwo ya warke. Kun san cewa kamar kullum masu ciwon shuga suna samun kansu a cikin rama don yawancin protein da yake muscle ɗinsu ya riga ya faffashe. So duk abu da yake da protein zai taimaka ma mai ciwon shuga. Banda haka kuma ita gyaɗa tana da unsaturated fat, wato fat mai kyau. Wannan unsaturated fat yana da kyau sosai ma zuciya, ya tabbatar cewa zuciya tana cikin lafiya sosai. Shike tana da ɗan saturated fat kaɗan, amma ba sosai ba. Dalilin da na ce ita manja ta fi man gyaɗa yawan saturated fat, ba wai na ce man gyaɗa ya fi manja ba, kowanne da amfaninsa, amma yau bayanin kan gyaɗa ne. Banda haka kuma gyaɗa yana da magnesium. Magnesium yana da kyau ma muscle ɗin mutum ka iya aiki yau da kullum, kuma yana da kyau musamman ma zuciya. Ita gyaɗa tana da B vitamins. Kamar kullum B vitamins suna da amfani ma ƙwaƙwalwa, ma jijiyoyi, kuma ma yawan jini a jiki. Don haka kun ga gyaɗa yana da amfani sosai. To amma a zo bayaninmu na yau, ta soyu ake so ko kuma ana son ita kuli-kuli? To ita ta soyu yadda ake yin ta, a wani lokaci ana sa gishiri da yawa. So ga wanda suke sa gishiri da yawa, kuna sa ya iya ɗaga BP mutum, tunda kun san cewa gishiri yana ɗaga BP. So in za a yi amfani da shi, a tabbatar ba sa gishiri da yawa ba. Akwai waɗansu kuma wanda mai da yake cikin man gyaɗa yana ba su damuwa, muddin sun ci da ɗan yawa sai ka sun samu tsananin kasala. Waɗansu haka yake musu. So irin wa'incan mutanen dole ne su kimanta yawa. Amma ko ma baya maka haka, ya kamata ma in zaka ci ka ci ɗan daidai. Ita kuli-kuli tana da inganci sosai don wanda yake da damuwa da man gyaɗa, an riga an matse mai ɗin, so za ka iya amfani da shi. Amma in an zo soyawa, waɗansu ba su soyawa mai ɗin ya gama fita, sai ka gan cewa ya kasance da mai da yawa a ciki. So in ya kasance da mai da yawa a ciki, ka ga an yi ba yi ba. Don haka masu yi su koya yi yadda mai da yawa ba zai kasance a ciki ba. Yadda za a ƙara ingancin ita kuli-kuli shine a tabbatar an sa citta, kanamfari da sauran kayan yaji wanda bincike ya nuna suna da kyau sosai ma zuciya, ma ƙwaƙwalwa, ma huhu da wurare da yawa. Don haka kun gan cewa kowanne ka zaɓa ya danganta da irin lafiyanka da abin da ya karɓe ka. Amfanin wa'annan shine a yi amfani da su tsakanin abinci, wato in ka ci abincin safe, kafin na rana ga abin da za ka ci, sai ka ɗan ci gyaɗa ko kuli-kuli. In ka ci na rana, kafin na yamma za ka iya yin haka. So kun gani, duk wanda kuka zaɓa ya yi. Kai da ma dukkansu ba wanda yake damunka, za ka iya haɗawa ka yi amfani da shi.